Yadda aka yi ɓarin kuɗi a ajon Aisha Dikko Raɗɗa da Ahmad Usman, cikakken bidiyon shagalin biki. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an fa bankaɗo wasu fayafayen bidiyoyi masu zafi, inda aka ga ana ta liƙin buɗan kai, wato ajo na auren Aisha Dikko Raɗɗa da Usman, wanda a halin yanzu ana can ana ta shagali a jihar Katsina. Wanda dai maganganun da suke ta fitowa shine an manna kuɗi, ko kuma ce an fanshi kan ango da amarya, an yi ittifaƙi an kashe kuɗi a wannan guri ya kai kusan naira miliyan 100. Saboda matan gwamnoni, matan 'yan siyasa da matan masu kuɗin Najeriya su ne suka halarci wannan waje. Wanda abokanan ango su ma sun ba da gudunmuwa sosai, inda manya-manyan mutane a cikinsu suka yi ta raba kuɗi, wanda aka yi wannan ajo dai da fayafayen bidiyoyin da suka tashi kan al'umma. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku nutsu ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Imani yadda kika yi buɗan kan amarya haka kika yi na ango, baki yi bambanci ba. Mu a gurinmu in muka ba amarya naira 100,000, muna ba ango 700, saboda shi ne mai cefane. Amma ke daidai kika ba su, kin ce su tafi honeymoon ɗinsu. Mama ta ce a gaya maka babu bambanci, yadda ta so ka haka ta so amaryarka, ta ɗauke ta hannu bibbiyu. Ta ce kafin ka tafi honeymoon ta fanshi kanka da kuɗi, naira na dukan naira, cewar mamanka naira miliyan 2. Ga suna a gabanka, mama ta ce in kawo ma. Ga wannan jaka, cewar mamanka ta biyu, Hajiya Asama'u Laraba, ta ce Allah ya baka zaman lafiya tare da matarka. Hajiya Asma'u Laraba ta fanshe ka da kuɗi naira 100,000, naira 100,000. Ta ce in dawo zan ji bayani a gurinta. Allah ya saka mata da alheri. Yadda ta ba amarya haka ta baka, kala uku ne a ciki, haka ta yi ma amarya. Don haka wannan naka ne, ga wayannan. Hello. Ga wannan akwati, cewar waye? Sai na ce Hajiya Hawa Kulu Majadan, maman haske, Abdullahi Ciro Manganye, yaro da kuɗi abokin tafiyan manya. Maman Abdurrahman, gwamna insha Allahu. Fintiri idan ya gama shi za a mahandin over, wallahi. Ya wuce haka sai mu bi shi a baya. Baban mu Fintiri ya gyara Adamawa. Abdullahi in ya zo ya gwamna bai da wani aiki illa ya raba mana kuɗi. Dan duk aikin da za a yi Adamawa Fintiri ya gama wallahi. Ba mu da buƙatar wani aiki mai flyover na zamani. Sheru Majadan ta sa maka kaya da ƙur'ani da carbi da sallaya da makire a cikin wannan akwatin, cewa fara mai farin aniya, uwar marayu. Antikulu uwar marayu ta ce a gaya maka ita ma ta fanshi kanka da kuɗi naira miliyan 1, 1 million naira. Maman haske maganin duhu. Kayan mamanka na cikin wannan jaka ba uku ba ne, kala biyar ne. Mamanka Hajiya Amina Gaji, Hajiya Amina ita ma ta fanshe ka da kuɗi naira 200,000. Mamanka Amina Gajin mama sun fanshe ka da kuɗi naira na dukan naira, naira miliyan 1, 1 million. Ango, cewan sisters ɗinka da ƙanne da yayyu su ma sun haɗa kai, sun ce suna farin cikin wannan aure da dokta da sauran tawaga baki ɗaya. Sisters ɗinka sun fanshe ka da kuɗi naira 500,000, naira 500,000. Sisters, ina kuɗi kowa ce ga min kumfa barata wallahi Allah. Ta ce a gaya maka ta fanshi kanka don ta fanshi kan amarya da 300,000. Ta ce kai kuma ta fanshe ka da kuɗi naira 700,000, shine 1 million. Ga kuɗi naira 700,000, cewan wata uwar ɗakinmu ta.
Hajiya Amina Dikko Radda ta ce a gaya maka ango ta fanshe ka da zunzurutun kuɗi naira 500,000. Hajiya Amina Dikko Radda. Hello, Muhammad Dikko Radda, hakimin Raɗa, ya ce a gaya maka gwagwaren Katsina. Ya ce a gaya maka shi ma ya fanshe ka da kuɗi naira miliyan 1, 1 million. Ɗazu sun bani 100,000, yanzu ma sun ban 100,000. Abdullahi Dikko Radda ya ce ya fanshe ka da kuɗi naira 100,000 da kuma dala 100. Shine Abdullahi Dikko Radda ya ce ya fanshi kanka. Umar Dikko Radda shi ma ya fanshi kanka da kuɗi naira 400,000, 400,000 naira. Hello, ga Tukur, ga Abubakar, ga Usman, kannan ango. To, na gode. Ga Laritu, su ma sun haɗa kai sun fanshi kan ango da kuɗi naira 500,000, 500,000 naira. Kanwansu ta bani kuɗi yana hannuna, Allah ya saka miki da alheri. Cewar waye magana na taso na tafi birnin Katsina, Katsinawan duka kunya gare ku tsoro babu. Maman amarya ta ce a gaya maka, Ubangijin Allah ya baka zaman lafiya da zuriya ɗai ba da matarka. Ta ce a gaya maka, ta fanshi kanka da kuɗi naira na dukan naira, cewan First Lady Her Excellency ta fanshi kanka da kuɗi naira miliyan 5. Ku bani hanya don Allah. Her Excellency, Her Excellency, Your Excellency, My Excellency, Excellency to Gwamna, ta ce a gaya mini ta bani kuɗi naira na dukan naira, naira 500,000. Ki a Katsina, doki, in ka je ka hau doki. Yawwa, ta ce a gaya maka ga akwatunanka, ga akwatunanka wanda mama ta yi maka. Akwai ƙur'ani izu 60, akwai takalmi, takalma masu yawa, akwai huluna, da akwai agoguna, da turarurruka designers, da shaddodi da voile, da meles. Yaran nan za su koya mun turancin America, meles. Har da sanuwa an ce tun da kai ba Fulatani Yola ne an baka shanu, in ka je ka tasa ka sha nono. La haula fi sha'atillah. Da kuɗi naira miliyan 5 mama ta ba, don Allah ku bani hanya jen ajiye nawa tukunna. Ah, ko to, aunties su ma sun ce a gaya maka ɗazu sun fanshi kan amarya da kuɗi naira miliyan 1, su ma sun yi adalci, babu bambanci. Aunties, sisters ɗin maman amarya sun fanshi kanka kai ma da kuɗi naira miliyan 1, 1 million naira. Allah ya saka musu da alheri. Ga akwatunan ku ga jaka. Hajiya Lami Fintiri da Hajiya Hafsat Uba Sani, First Lady Kaduna State, da Hajiya Fatima Bago, Sai kuma Hajiya Huriya Dauda Lawal, Her Excellency. Sun haɗa kai sun fanshe ka da kuɗi dala 1,500, dala 1,500, dala 1,500. Sai ku sa dalar nan a cikin nan, yawwa. Hajiya Lami Fintiri da Hajiya Hafsat Uba Sani, First Lady Kaduna State, da Hajiya Fatima Bago. Sai kuma Hajiya Huriya Dauda Lawal, Her Excellency.